أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis. A yau 20 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 11 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Mun ci gaba da gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta ainihin wato Jami'in ƙarƙashin Gwale Local Government a birnin jihar Kano. Wannan shine zaman mu na 10 sha zaman mu da takwas a cikin suratul An'am da izinin Allah. Kuma yau za mu tashi daga kan aya ta 36 ko kuma 37, wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbih, insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Na Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbih. Wa qalu, kafiran Makka har wa yau suka ce laula nuzila alayhi ayatun min rabbih, dan me yasa ba a saukar masa da wata aya mu'jiza gagara ba ɗau daga wajen ubangijinsa ba? Kul ga ya musu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, inna Allah qadir, lalle Allah madaukakin sarki mai cikakken iko ne ala an yunazzila ayatan, akan ya saukar da wata aya babba gagara ba dole suke nema, walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawan su ba su da sani. Wa ma min dabbati, ba wata dabba da take tafiya a ban kasa, shine wa ma min dabbatin fil ardi, ba wata dabba da take dabdala take tafiya a ban kasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko babu wani tsuntsu da yake tashi da fukafukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face su ɗin al'ummai ne kamar ku. Ma farratna fil kitabi min shay, Ubangiji Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, kuma ba ni sakaci ba dangane da rubuta komai a cikin littafi. Ubangiji Allah ya ce ba a yi sakaci ba dangane da rubuta komai a cikin Lauhul Mahfuz. Kuma ila rabbihim yuhsharun, sannan ga ubangijin su ne za a tattara su. Walladina kafaru, walladina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, summun ay hum summun, lalle su ɗan kurame ne, wa bukmun, kuma bebaye, fi ma, kuma suna cikin dubbai dubbai na jahilci, dubbai na ainihin wato kafirci. Man yasha illahu yudillu, dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya so yudillu, zai batar da shi. Wa man yasha yaj'alu ala siratin mustaqim, wanda kuma ya so zai ainihin wato shiryar da shi ta farki mai kakke wanda shi ne da musulunci. Allah ka shiryar da mu. Waɗannan ayoyi da muka je su sun biyo waɗancan ayoyi da muka gama magana har waye dangane a cikin ainihin wato kafiran Makka. Inda ma yastajibu kuma daga wa minhum man yastami'u ilay wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adanihim waqra zuwa ƙarshe. Da kuma ayar ta biyo bayan wannan, inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Ma'ana inna ma yastajibu alladhina yasma'un, kadai waɗanda suke jin, waɗanda suke ji su ne waɗanda suke karɓar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mauta, waɗanda suke batattu, ya ba'athuhum Allah, Allah zai tashe su ranar alkiyama, kuma ilayhi yurja'un, sannan da Allah madaukakin sarki ne za a yi musu ainihin wato za a mayar da su. To bayan waɗannan ayoyi sun gabata, sai ya ce a nan gurin wa qalu, kuma suka ce laula usila alaihi ayatun min rabbi. Bari mu fara da qira'atin da take a ciki. Lafazin nuzila akwai kira'o'i guda biyu, ko dai nuzila ko kuma nuzila. Idan muka ɗauki kira'ar al-Makki, Abdullahi ibn Kathir al-Makki ya karanta da laula nuzila alaihi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunzila, kamar yadda ya ce wa yunzilu khafifu wa nunzilu mithluhu wa tunzilu mithluhu wa nunzilu haqqun wa huwa fil hijri tuqila wa khufifa lil basri bi subhana walladhi ila al'ami lil makki. Ma'ana a daidai nan gurin akwai Abu Akwai Abu Amr da Ibn Kathir al-Makki suna karantawa da nuzil irin wannan lafazi idan ya zo, wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi. Ma'ana suna cewa nunzilu da irin su tunzilu da irin su yunzilu a cikin Alƙur'ani haka suke karantawa, ina fatan fahimta. To amma akwai inda ba duka suke karantawa ba, a ko'ina banda shi Albasri a cikin subhana alladhi asra ke da ko cikin Isra yana karanta da ainihin wato yana maimakon yi tafif sai shadda. Haka a nan gurin ba menene wa nunzilu khafif wa tunzilu mithluhu wa nunzilu haqqun wa huwa fil hijri tunqila wa kutiba lil basri bi subhana walladhi fil an'am lil makki. Ma'ana a cikin An'am Makki Abdullahi bin Kathir shi kadai yake karanta wannan karatu, ma'ana ya ce nunzilu, amma shi Abu Ja'far da sauran malaman su karanta da ainihin wato a nazila kamar yadda muka ce. A shahidi duka su kira'o'i ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Makka sun ƙara ƙalubalantar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa dan me yasa ba za a ainihin wato saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya ta daban ba. Aya da suke nufi aya ce wacce take gagarabatan, wacce take mai gagarar koyo, gagarar wahala. An gane da kyau? Tana ta yi ta surutu kuma ba a jina ko.
Taxi taxi kana da shi. Taxi taxi. Taxi taxi kenan kana da shi.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la za mu karanta aya ko? Muna bayani akan wa qalu law nuzila alayhi ayatun min rabbih. Kafiran Makka sun yi bayani akan sun nemi me yasa ko dan me yasa ba a sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya wacce take gagara ba ɗau ba. Ga ayar da suke nufi a nan, ayar da za ta zama wato mai wahalar kawowa. An gane da kyau? To amma ana za mu tambaya, shin ba a ba su irin wannan ayar ba ne a baya ko kuma an ba su? Ina fatan fahimta. Idan muka koma cikin at-tafsirul kabir na Razi, shi a nan gurin yake cewa wannan shine kusan nau'i na huɗu cikin nau'ikan wato masu inkarin annabta da suke yi.
dangane da annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan ma suna ƙara ƙalubalantar Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa dan me yasa ba a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya, wata mu'jiza wacce take mai gagara da taka ba? Ina fatan fahimta. In da mu sharhin wannan shubha, sai mu ce wasu daga cikin mulhidai waɗanda ba ruwansu da addini, su ma suna ganin cewa kasantuwar Alƙur'ani shi shi kadai ba zai zama aya wacce za ta zama mai gagara da takardar za a kasa zuwa da irin aya Alƙur'ani mai girma ba. Ina fatan fahimta. To kenan sun kore kasantuwar Alƙur'ani a matsayinsa na cewa aya, sun kore kasantuwar Alƙur'ani a matsayinsa na menene? Na mu'jiza. To su ne suke nema kenan. Ina fatan fahimta. Abinda suke nema, a ba su wata ayar da take kiri da mutum, ayar da in suka ganta za su san lalle wannan abu ne wanda gagara koyo, gagara ba don. Ina fatan fahimta. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, wasu daga cikin mulhidai suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da wata aya wacce take gagara ba da taka ba, ma'ana bai zo da wata aya ko mu'jiza wacce za ta zama a bar a ɗaga kai a ce wannan lalle aya ba ce. To shikenan, shin za mu sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da wata mu'jiza ko kuma wata aya ba? Wannan ba abun sallamawa ba ne. Akwai amsoshi da dama da za mu bayar akan cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mu'jiza, ya zo da ayar da ya cancanci ainihin wato ya zamo ta zamo aya ga baki ɗaya. Wannan ba shi da kai. Na'am, ‘yan uwa, ana tare da mu? Ma'ana su kafiran Makka suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da wata ayar da za ta zamo a bar gagara ba taka ba, bai zo da wata ayar da za ta zamo an gagara zuwa da ita ba. To sai mu amsa ta amsoshi kamar haka. Na farko, Imam Razi yake cewa annal Qur'ana mu'jizatun qahiratun wa bayyinatun bahira bidalili annahu sallallahu alaihi wasallam tahaddahum bihi fa'ajazu an mu'aradatihi, wa dhalika yadullu ala kaunihi mu'jizan. Wato lalle Alqur'ani mu'jiza ce wacce take ta gagara badantaka, mu'jiza ce wacce tunda har aka kalubalance su da su zo da irinta kuma suka kasa, lalle ya zama ayar da mu'jizar da su ma ya gajiyar da su. Ina fata mun fahimta. Kun san Alkur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya nemi da cewa su zo da Qur'ani kacokan irinsa. Am yaquluna taqawwalahu bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Ma'ana Allah madaukakin sarki ce am yaquluna taqawwala, shin ba suna cewa annabi ba ne ya kirkiri Alqur'ani? To shikenan, falyatu bi hadithin mithlihi, su zo da wani zance irin na Alqur'ani, su zo da su ma littafinsu ko alƙur'aninsu irin na Alƙur'ani, idan har da gaske su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kirkire shi ba daga Allah ba ne. Kaga suka kasa. Haka aka rage musu, maimakon Qur'ani su kutum da guda, aka ce su zo da surori guda 10. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ma'ana aka ce su zo da surori guda 10, duk kankanta su, koda kamar inna a'tayna kalkautar ne, su zo idan za su iya, amma suka kasa zuwa. A cikin Bakara aka maimaita ce, aka faɗi cewa to an rage musu daga 10 su zo da guda ɗaya ta sura ɗin nan. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Amma ba su iya zuwa ba. Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ba su iya zuwa da sura guda ɗaya ba. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa har ko idan ba su iya zuwa da sura ɗaya ba, to ba za su taɓa iya zuwa da kowace irin surorin Alkur'ani mai girma ba. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce kun ga qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ma'ana da a ce mutane da aljanu za su haɗu, sashen su ya ƙarfafi sashe, wai duk akan su zo da irin alqur'ani mai girma, wallahi ba za su iya ba. Ko za su iya? Har yau ba za su iya ba. Allah ya kalubalance su a jiya, kuma an kalubalance su a yau, kuma gobe ma wannan kalubalen yana nan, ba za su iya zuwa da shi ba. To kaga kenan tunda an ce ku kawo kun kasa kawowa, wannan ashe bai zama ya zama mu'jiza ba, ya isa ya zama mu'jiza. Sannan ku gane akwai wani abu da ake kira sarfa. Ma'ana sarfa, akwai 'yan bid'a da suka kirkiri wannan kalma suna ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an kasa zuwa da Alkur'ani mai girma ne saboda menene? Saboda sarafahumullahu azza wa jalla anil ityani bi mithli alquran. Allah ne ya karkatar da, ya kawar da gajiya wasu, suna da damar su kawo, to amma sai Allah ya gajiyar da su, ya karkatar da su, ba su iya kawowa ba. ‘Yan bid'an da suka kirkiri wannan a tunaninsu sun tunkuɗe mu'jizar Alƙur'ani, ba su san ko da mun sallama mun karɓi haka, to ai shine ma makorar cewa Alƙur'ani daga Allah yake. Ina fatan fahimta. Alhali kuma ba haka ba ne. Dan da sun yadda cewa Allah ya gajiyar da su ba za su iya ba, to da ba mu ga muhawalat, ƙoƙarin ɗaiɗaikun su, da ba mu gani ba. Amma mun gama malfilu malfilu ma adraka malfilu, waɗanda suka yi ta ƙoƙarin za su kawo irin aya ko sura ta Alƙur'ani. Wannan ya tabbata cewa tsagwaran gajiyawarsu ne da rashin iyawarsu ce yasa ba su kawo ba. An gane da kyau? Kai kaddara ma cewa Allah ne ya gajiyar da su, ya ƙasar da su, to ashe Allahn Allah ne kenan. Ashe Allah ya isa ya gajiyar da su da su kawo. Ina fatan fahimta. Ko dai ta ina aka je aka dawo, ba su da wani hanzari da za su ce Alkur'ani ba mu'jiza ba ne. Ina fatan fahimta. To idan mun fahimci wannan cewa eh, Alkur'ani mu'jiza ne, Alkur'ani mu'jiza ne, amma su suke ƙoƙarin kora mu'jiza ta Alkur'ani mai girma. Ina fata mun fahimta. To a nan abin da za mu ce, me yasa suka faɗi akan wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih? Dan me yasa ba a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya, wata mu'jiza daga wajen ainihin wato Allah madaukakin sarki ba? To amsoshin ga sunan kamar haka. Amsa ta farko, wataƙila waɗannan mutane sun soki kasantuwa Alƙur'ani mu'jiza ne kamar yadda muka ji a ɗazu, ala sabilin lijaji wal inad, saboda kawai tsagwaran a musu da jayayya da taurin kai, amma ba wai dan sun san cewa shi ɗin ba mu'jiza ba ne. Ina fatan fahimta. Suka ce su a tunaninsu wato shi wannan Alƙur'ani yana daga cikin min jinsil kutub, ma'ana daga cikin jinsi na littattafai ne a tunaninsu. Wal kitabu la yakunu min jinsil mu'jizat, littafi kuma ba zai kasance daga cikin jinsin mu'jizozi ba, kamar yadda Attaura da Injila da Zabura ba su zamo menene, ba su zamo me yake da suna mu'jiza ba, haka shi ma Alkur'ani a tunaninsu ba zai zama mu'jiza ba. Dan haka saboda wannan shubuhar sai suka yi suka, suka ce lalle a ba su wata aya ta daban wacce ba ta Alkur'ani ba. Ina fatan fahimta. Wannan ɗaya kenan. Ko kuma misali fuska ta biyu, abinda yasa suka ce a saukar musu da wata hujja ba ta su irin manya-manyan mu'ujizozi waɗanda suke na gagara badantaka a ido, a zahiri, a kaza, kamar yadda aka bawa wasu annabawa da suka gabata, kamar Annabi Musa, kaga an bashi ai yadda kirwa ainihin wato ruwan nan ya dare, yadda kirwa da sanda, wa idistasqa Musa liqaumi faqul nadrib bi'asaka alhajar da albahr, ma'ana ruwan nan yadda ke ya fito da abin nan idaniyar ruwa guda 12, kaga wannan mu'jiza ce. Ko kuma yadda ki ruwa da sanda ya dare suka bi, ko kuma ya fito da hannu daga aljihu a ga haske, kaga wannan duk mu'jiza ne. Ko kuma wannan sanda ya sake ta ta zamo mi, ta zama macijiya. Ina fatan fahimta. Ko kuma yadda aka sauko da Yahudawa da gingime man dutsen nan, wa inna taqana aljabala fawqahum ka'annahu dhulla, ka'annahu dhullatun khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kaga kiri da muzu suka ga wannan. Ko kuma ya zamo ihya'ul mauta, ta da matattu da Annabi Musa, Isa alayhi salatu wassalam ya.
To wai su a tunaninsu irin wannan suke nema. Ko kuma wajahi na uku, wato sun nemi ƙarin wasu mu'ujizozin ne bayan ta Alƙur'ani mai girma a bisa kawai ta'annuti da kuma allijaj wal inad, ma'ana a bisa musu da taurin kai da kangarewa, ba a wani abu ba kawai. Ina fata mun fahimta. Ma'ana tambaya ce a bisa ƙure, ba wai dan a ba su ɗan ba, a ƙure ne kawai suke yi, kamar yadda Alƙur'ani ya hakaito mana inda yake cewa wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjiran aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila 'alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Kaga irin waɗannan suke magana akai, ma'ana a sauko da mala'iku daga sama, a kisfe sama, a rikito ta zuwa kansu, da kuma abubuwan da kafirai da suka hakaito a tunaninsu ire-iren waɗannan. Ina fata mun fahimta. Ko kuma abin da suke nema, irin abin da suka ganin Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'adabin alim. To dukkanin iya hanzari da zaka ba su ba zai wuce wannan ba. Abin da yasa suka ce laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, dan me yasa ba a saukar masa da wata aya daga wajen ubangijinsa ba? An gane da kyau? To abin ba zai fita daga ainihin wato wannan ba. To mu ma sai mu amsa a nan gurin, to me yasa din ba a ba su ba? Ba a ba su ba saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki bai biye musu akan abin da suka nema ba, saboda abin ya zamo jara majarar tahakkumi ne wa ta'annutil batil. An gane da kyau? Ma'ana abin ya zamo tahakkumi ne kawai, da kuma abin da ya shafi a taurin kai da inadi da ƙoƙarin ƙure ba dan su gane gaskiya ba. Ina fata mun fahimta. To wannan ta sa Allah Maɗaukakin sarki bai amsa musu ba, duda yana da ikon ya amsa musu dan bai biye musu ba. Abu na biyu, ko kuma ba a ba su wannan ba, kamar yadda Razi ya ce, annahu lamma zaharat al-mu'jiza al-qahira wad-dalala al-bahira al-kafiya lam yabqa lahum 'udhrun wala illa. Yo ai an ba su dalili manyan da za su sa su yi imani, amma kuma ba su yi imani ba, babu wani uzuri, babu wani hanzari. To dan me za a biye musu su ce ayi kaza kuma ayi, bayan an ba su abin da suka nema ba su yi imani ba? Ina fatan fahimta. To kaga wannan ba zai zamo abin da za a biye musu a ba su ba. Kuma kada mu manta, ba sun nemi wata ya tsage ba, ya tsage ko bai tsage ba? Ya tsage din, amma sun yi imanin? Ba su yi imani ba. To shi yasa gaba ta huɗu ko ta uku, da a ce an ci gaba da biye musu an ba su kuma ba su yi imani ba, to da an musu azaba ta istisal, ma'ana an karar da su gabaki ɗaya, fa kadzabuhu fa ahlaknahum. To ita kuma sunna ta Allah ta gudana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a akan kada a halakar da al'ummarsa ta bai ɗaya. To wannan Allah maɗaukaki sarki ta sa bai biye musu da neman abubuwan da suke lalle a ba su ba. Ina fatan fahimta. Ko kuma ma ya zamo babu wata fa'ida ta a ba su, da a ce akwai fa'ida ɗin da an ba su. To tunda Allah madaukakin sarki ya san ba su da wani sababi ko fa'ida da za su nemi wannan, to me amfanin kuma a ba su? Ina fatan fahimta. Na'am. Eh, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. To amma su kaga idan an ba su ba za su imani ba. To dan haka dai yan uwa, wannan tasa da wasu dalilan ba a biye musu an ba su waɗannan abubuwan da suka nema ba, saboda ko da an ba su ɗan ba za su yi imani ba. Ina fata an fahimta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa ma nunazzil wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila ayatan walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai dai da yawan su ba su sani. Wa ma min dabbatin fil ardi. Gaba ta gaba Allah ya ce babu wata dabba da take a cikin ƙasa, take tafiya a ban ƙasa, wala ta'irin, babu wani tsuntsu ya tsiru bi janahihi, da yake tashi da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face al'umai ne kamar ku kuma. Ma'ana Babu wani al'umma, babu wata dabba da take dabdala, take tafiya a ban ƙasa, a cikin ƙasa, wala ta'irin, kuma babu wani tsuntsu, ya tsiru bi janahihi, da yake tashi da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face su ɗin al'ummai ne, amsalukum, kamar ku. Kamar yaya? Za mu ji bayani insha Allah. ‘Yan uwa, alhayawan, in aka ce alhayawan, kada kai tunanin kadai abin da ake nufi dabbobi kadai. Wato duk wanda yake dabdala a ban ƙasa ɗin nan ana itlaƙinsa a matsayin hayawan ne. Wa mal hayatud duniya illa a ba wannan ba, lahiyal hayawan. An gane da kyau? Shi yasa malaman mantiki suke cewa shi in aka ce wane ne dabba, an gane, sai a ce hayawanun, sai a faɗi wata misalin aka ce hayawanun natiq, to wannan mutum kenan. Waye insan? Mal insan, sai su ce hayawanun natiq, ma'ana hayawan ne shi ma, amma shi mai magana ne, tunda babu dabbar da take ai magana. In ka ce mun akukuturo, ai ita lakana mata ake ko, amma tana da hankalin da za ta kirkiro ta yi mata. Wannan Allah ne ya keɓanci mutum. Shi yasa a su ma malaman mantiki maimakon natiq sai su ce hayawanun mufakkir, ma'ana mutum wanda yake da tunani, yake da fikira, yake da magana. Ina fatan fahimta. Amma in aka ce doki, sai ka ce hayawan ne mai haniniya, kare hayawan ne mai haushi, wane wa, ina fatan fahimta. To su ne abin da yake nuni a kansu. To a nan gurin yan uwa, idan ka zo ka ce alhayawan, imma an yakuna bihaythu yadubba aw yakunu bihaythu yatir, babu ɗayan uku, babu ukunsu. Ko dai idan ka ga mutum a duniyan nan, ko dai yana dabdala a ban ƙasa, yana tafiya a ban ƙasa, ko kuma yana tashi. Ko jan ciki, ko jan kafa, ko jan menene, duk inda ka je kada sai an shigar da shi ɗayan biyun nan. Kuma kai tunani, duk yadda kai tunani, na zaci ma za a ce a to kifi kuma fa. An gane da kyau cewa muka duk wata halitta da ka gani ɗayan biyu ne, ko dai wacce take dabdala mai tafiya a ƙasa, ko kuma mai tashi. An gane da kyau? To sai wasu suka ce, to in ku haka ne, me yasa ba za mu shiga, ina za mu shigar da kifaye, ina za mu shigar da waɗanda rayuwarsu a cikin ruwa take, suke ninkaya, yasbahuna fil ma, yaya zami da su? To ai su ma ba su fita daga cikin waɗannan kashe-kashen da aka yi ba. Ita wannan ko dai ta zamo ta dubbu fil ma, ma'ana ita ma tana mai dabdala a cikin ruwa, wanda ruwa ai shi ma a ƙasa yake, ina fatan fahimta. Ko kuma ka ce tana yin tashi ne, ma'ana tashi da take yi, in tsuntsu ya tashi yana maƙe fuka-fukansa ne, ko kuma in zai yi tashi yana kaɗa su. Allah ya hakaito cikin Ƙur'ani aiko, ma'ana idan zai tsuke to alama ne zai mai aha, awalam yarau ila at-tayri musaffa'a. To da wani ta nahali na tafi. To shikenan, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Kaga kenan in ya tsuke yaya zai, alama ce ta ko zai tafi ko zai sauka. Amma in ya buɗe to alama ne zai yi tafiya. Awalam yara ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbid. To abin da muke so mu ce a nan gurin, ita ma dabbar ruwa ko dai a ce mata tana dabdala ne a cikin wannan ruwa, ko kuma tana ninkaya, tana tatiru ay tasbah fil ma, ma'ana tana yin wannan iyo ne a cikin ruwa. Ina fatan fahimta. To shikenan, za mu iya tambaya a ƙarƙashin wannan aya sai mu ce, menene yasa aka keɓanci dabbobi na ƙasa da ambato a nan gurin? Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru illa bi janahihi illa umamun amsalukum. An gane da kyau? Aka keɓanci ƙasa. Malamai suka ce na'am, an keɓanci ƙasa, ba ambaci sama ba ne, ba a ce wa ma min dabbatin fil ardi was sama'i ba, wa ma min dabbatin fil ardi, saboda shine abin da ake zahiri, shine abin da ake iya gani. Duk abin da ka gani yana dabdala, ko da tsuntsu din ai shi ma a ƙasa yake. An gane da kyau, abin da ake iya gani. Amma ababai na halittu da suke sammai, Wannan sanin su sai Allah madaukakin sarki. To sai aka ambata mana abin da mu muka sanin su ko kuma muke iya gani, muke iya sanin su ne. Ina fata mun fahimta. Abu na gaba da ya kamata mu tambaya a nan gurin, Allah cewa wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take tafiya a ban ƙasa, wala ta'irin, ko kuma wani tsuntsu, ya tsiru bi janahaihi, da yake tashi da fuka-fukansa guda biyu. A'a, mu yi tambaya, menene fa'idar faɗin ya tsiru bi janahaihi, yake tashi da fuka-fukansa? Shin akwai wani tsuntsun da yake tashi ba da fuka-fukai ba? Ina fata mun fahimta. Ai duk tsuntsu in kaga ya tashi, yana tashi ne da me? Da fuka-fukansa. Ko jirgi a yau ana cewa jinah ne, ma'ana fuffike na me, na wannan jirgi ɗin. To tsuntsu yana tashi da fuka-fukansa. To ashe bai isa a ce wala ta'irin ya tsiru ba, ba sai an ce bi janahihi ba? Ina fata mun fahimta. Amsa ita ce na'am, an kawo ya tsiru bi janahihi ne domin a ƙara tabbatar maka da wannan magana ɗin, min babi ta'kid, kamar yadda kake cewa wato na'jatun unsa. Mece na'ja? Wali na'jatun ma kana bin nan ko? Eh, an gane da kyau? Waccan ayan nake so ta zo.
Inna hadha akhi.
Inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'ja ko wali na'ja. Kaga tinkiya idan muka ɗauke ta, mace ce ko namiji? Mace ce ko namiji? Kaga mace ce, sai muka ce tinkiya mace. To kaga faɗin ka mace, kana buƙata ka ce tinkiya mace? Ai kaɗin faɗin ka cewa tinkiya, ai shikenan ya wadatar da kai da ka ce menene, ka ce mace ce. Yadda ka ce na'ja baya buƙatar ka ce unsa. Ina fatan fahimta. Kamar yadda zaka ce kallamtuhu bifiya, na yi masa magana, ya wadatar. Amma ka ce bifiya, da wannan baki nawa, kaga faɗin ka cewa bifiya, da wannan baki, ta akidi da kana ƙarfafa wannan zance ne. Ina fatan fahimta. Zan iya cewa mashaitu ilaihi birijili, mashaitu ilaihi, na je gare shi, birijili, da kafata. A mashaitu dama an kai almashi ai tafiya ce da kafa ko? To sai ka ce birijili dan ka ƙara tabbatar da cewa da kafar ka kaje gare shi. Ina fatan fahimta. To dan haka ƴan uwa, an faɗi wannan illa bi menene, wala ta'irin yatiru bi janahihi. An faɗi bi janahihi ne saboda babi na ƙarfafa zance cewa da fuka-fukansa yake tashi. Wannan fuska ta farko kenan. Ko kuma ya zama fuska ta biyu, saboda ai ba kaɗai tsuntsu ake wa wannan itlaƙin na kalmar tashi, an gane ba, ba tsuntsu kaɗai ne yake tashi ba. Ya salam, dan Allah ku duba mu'jizar alqur'ani, saboda ya san akwai ƴan kwakwale, ƴan ƙoƙarin ganin wai sai an ci gyaran alqur'ani. Shekaru 100 kaza da ɗaruruwa ƙur'ani ya sauka, amma domin ya tunkuɗe maka abin da ma na gaba zai zo, ba ka da sauran suka a cikin alƙur'ani. Ina fata fahimta. Kaga a baya ba a san jirgi ba, ba a san akwai masu irin sport ɗin da za su tashi kamar tsuntsu suna ta yawo ba. An gane da kyau? To Allah a baya kuma har yau Qur'ani ya tabbatar da wala ta'irin yatiru bi janahihi, ma'ana dan a nuna maka akwai wasu waɗanda suke amfani da kalmar tashi da tashi ɗin ko da ba tsuntsu ba. Misali, zan ce maka mutum zai iya gaya wa hadiminsa ko bayansa ya ce masa ƙir fi hajati. An gane ƙir fi hajati, ma'ana ka tashi dangane da abin da ya shafi bukatata. Amma abin da yake nufi al-isra, yana nufin yayi ne, yayi gaggawa, yayi sauri. Ina fatan fahimta. An gane da kyau ƴan uwa? Ko kuma a yau ga zan ce wallahi ni ma na tashi. Zai iya yiwa ya tashi a cikin jirgi, ko ya tashi ya sa wata abin nan ne, wata riga ko wani makali. To sai Allah ya ce wala ta ba wani sa ba. Ina fatan fahimta. Na'am.
وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم.
To idan ta ce waccan ta taukidi ba, wa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kaga ai da me ake rubutu? Da hannu. Sai ce bi aydihim, ya kara tabbatar da hannu din.
In ma ba haka ba, yanzu waɗannan kaɗai su suke tashi? Ai ba tsuntsu kaɗai yake tashi ba, ko a bayan mu duba cikin Alƙur'anin, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin matna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Kaga mala'iku ma suna tashi, kai aljani ma yana tashi in yaso. Haka ne ko ba haka ba? To kaga dai abin da ake nufi, an faɗi wannan ne domin a tabbatar da tsuntsun nan da shi ake nufi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Anan tambaya ta gaba, idan kun lura da nan za ku ga an ce illa umamun, face al'umai ne. Amma wajen kamanta dabba ɗin nan sai aka ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin, ba a ce wa ma min dawabin ba wala tsiyurin. To amma wajen kamanta sai aka ce illa umamun. Ina fata mun fahimta. To me yake nufi a nan gurin? Sai malamai suka ce an faɗi haka ne domin da ita dabba ɗin can da shi wannan tsairin ana nufin istigraƙin jinsin su ga baki ɗaya. Ma'ana wa ma min dabbatin, babu wata jinsin dabbar da take dabdala a ban ƙasa, wala ta'irin, babu wani jinsin wani tsuntsu mai tashi da fuka-fukansa da yake tashi, illa umamun amsalukum, face al'umai ne kamar ku. Ina fatan fahimta. To tunda ma'anar ana nufin da yawa ne, to shi ma sai aka faɗi umam a nan a lafazinsa ya zamo ma'ana, sai zahiri ya dace da abin da yake na ma'anar kenan. Ina fatan fahimta. Tambaya ta biyar, ‘yan uwa, shine a nan gurin aka ce illa umamun amsalukum, face al'umai ne kamar ku. Kamar yaya kenan? Kenan wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, kenan dabbobi su ma al'umai ne irin al'umar mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yaya yake? Imamul Farra yake cewa inna kulla sinfin min al-baha'im, kowane sinfi da ka gani, kowane kala da ka gani daga cikin dabbobi, an gane da kyau, ummatun, to wannan al'umma ne irinsa suna nan, al'ummai jama'a jama'arsa suna nan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan nasa, haka Abu Dawud cikin sunan, haka Ibn Hibban a cikin sahihinsa. Imamu At-Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahih. Amma Imam Ahmad cikin Musnad shi ma hadisin cewa yake laula annal kilaba ummatun min al-umami la amartu bi qatliha. Laula annal kilab, ba da ban karnuka, ummatun min al-umam, cewa al'umma ne daga cikin al'ummai ba, ma'ana cewa su jama'a jama'a ne wanda akwai buƙatuwar su mu ma a cikin al'ummar mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, la amartu bi qatliha, to da na yi umarni da aje a kashe karnuka, saboda ba shi da wani amfani misali a zahiri, amma saboda su ma al'umma al'umma ne, jama'a jama'a ne, akwai wani amfani ko dai na kiwo ko kuma na gadi ko makamancin haka. Ba daban haka ba, to da ne umarni da aje a kashe karnuka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna fahimtar wannan? Kenan waɗannan dabbobi da muke ganin su, su ma al'ummai ne, illa umamun amsalukum. To idan mun fahimci haka, to abin tambayar a nan gurin shine, wannan kamanceceniya da aka illa umamun amsalukum, shin ana nufin su ɗin al'ummai ne kamar mu ta yanda suke da ƙafafu da idanuwa da damammaki da suka samu da falala da karramawa da fifiko da kaza da kaza? A ina mu matala take zuwa? Kamancece ne a ina yake zuwa? Ina fata mun fahimta. Tunda an ce su ma al'ummai ne, illa umamun amsalukum, jama'a jama'a ne kamar ku, to ina ne aka yi mumatala kama ta wani ɓangare? To sai malamai suka tattauna, malaman tafsiri. Wasu malaman suka ce eh, abin da ake nufi kamanceceniya, kamar yadda Imam al-Wahidi ya karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa yuridu ya'rifuni wa yuwahhiduni wa yusabbihuni wa yahmadunani. Ya salam, kamar su ma suna sani na a matsayin Allah Maɗaukakin sarki, suna wahada ni, suna ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki, suna tasbihi ga Allah, suna tahmidi, suna hamdala ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma suna da dalili aiko a cikin Alƙur'ani mai girma, wa in min shay'in Illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. To kaga wannan dalili ne da yake nuna maka akan cewa me wannan mumathala ta nan Abdullahi dan Abbas da wasunsa suka faɗi, ta yadda muna tasbihi suna tasbihi, muna tahmidi suna tahmidi, muna tamjidi suna tamjidi, muna ɗayanta Allah suna yi suna ka. To kaga wannan illa umamun amsalukum. To haka Abdullahi dan Abbas ya ce wannan kamanceceniya ta wannan ɓangaren kenan. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da illa umamun amsalukum, abin da ake nufi su ma al'ummai ne kamar ku, jama'a jama'a ne, halittu ne kala kala. An gane da kyau, ta yanda sashin su yana kamanceceniya su ma da sashe. Yadda kuke hayayyafa ya ku ‘yan adam, haka su ma suke hayayyafa. Yadda kuke da dangi, haka suke da dangi. Yadda ake wannan ya saduwa, su ma haka suke saduwa, amma sai dai akwai bambanci. Ina fatan fahimta. To wa'annan haka wasu malaman suka faɗa ta wannan ɓangare ɗin, illa umamun amsalukum. Ina fatan fahimta. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da illa umamun amsalukum, ma'ana su ma mutane ne kamar ku ta ɓangaren wasu halayya. Akwai halayya da suke da su, ma'ana halayyar su akwai halayya haƙuri, wani akwai mai halayyar jarumta, wani akwai mai halayyar sata, wani kamar bera kenan ko Allah a cikin mutane ma akwai mai halin, yasa ake cewa mai halin bera. Akwai mai halin jarumtaka kamar zaki kenan, akwai mai halin mugunta da musaki sabo, akwai ma to ire-iren waɗannan halayyar yadda suke a cikin dabbobi, illa umamun amsalukum, ko ma a cikin mutane akwai su. Ina fatan fahimta. Wannan kamar yadda aka rawaito daga Abu Salman Al-Khattabi daga Sufyan ibn Uyayna yake cewa lamma qara hadhihi al-aya, ku ji wannan da kyau, lokacin da ya karanta wannan aya ya ce ma fil ardi adamiyyun illa wa fihi shabah min ba'd al-baha'im, wato babu wani ɗan adam a cikin halittu face sai ka samu wani ɓangare na kamanceceniya da shi a cikin dabbobi. Faminhum, daga cikin mutane, man yuqdimu iqda, in ya ce kamanceceniya ba yana nufin ta halitta ba, an gane da kyau, a'a ta wata ɗabi'ar su. Sai ya ba da tafsili me yake nufi, ya ce faminhum, daga cikin mutane, man yuqdimu iqdamal asadi, akwai wanda yake fuskantar mutane irin yadda zaki yake fuskanta. Ka san shi zaki Allah ya cire masa tsoro, ke gudu sa gudu kenan ko? To haka zaki yake, yana da ɗabi'a ta me, ta jago, ta jarumta, yana da ɗabi'a ta kai farmaki. Shi ba dai a farmake shi ba, in kaga an kai masa farmaki to rana ta ɓaci kenan. Amma a ɗabi'ar zaki shi jarumi ne, shi sadauki ne, shi mai farauta ne, ba dai a farauce shi ba. An gane da kyau, mai dawa kenan. To a cikin mutane akwai wanda shi ma wannan ɗabi'a haka take. A cikin dabbobi akwai wanda ɗabi'arta mugunta ce, tsantsar mugunta da kuma rashin mutunci, kamar kyarkeci. An san kyarkeci ai ko? Karen daji. Wannan in ya kama ka, yadda zaka ga ko da a yanayin kallace-kallace da zaka ga ana yi, zaka ga yadda suke gididdiba dabba. To haka ba in ya kama mutum, Allah ya kiyaye, yadda zai kasan wata dabba sai ta kashe sannan za ta ci. To shi da ran dabba da ranta tana ihu tana zai kyaketa ta da ire-irensu. To akwai a cikin dabba. To a cikin mutane akwai wanda shi ma irin ɗabi'an nan, yau banda wannan ɗabi'a ta dabba, ina mutum zai saci mutum ya tafi dawa da shi ya bindige shi? Ina fata mun fahimta. Ai wannan mugunta ce, tsantsar mugunta. Ka je ka masa kisan gilla, bai ji ba bai gani ba, babu abin da ya maka. Dabbobi aka sani da haka. Ko kuma wa minhum man yanbah nubahal kalba, ai kare yana haushi ko? To a cikin mutane ma akwai wanda haushi yake yi, akwai wanda me yana yin haushi. Wa minhum man yatatawwas ka fi'li Tawus, a cikin mutane akwai wanda shi kuma kawai ya ta'ado ya zuba capacity kamar yadda Tawus yake yi. Ina fata mun fahimta. Dan ado ne yasa ake cewa ado kamar Tawus. Shi fa Tawus haka kalmar take, Bahaushe ce dawisu, sarkin ado kenan. An gane da kyau? Yawwa, ba laifi ba ne in na halal ne, ba a zurfafa da yawa ba. To abin da ake nufi shine To qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min arrizq. Ma'ana wani haka yake da sanyin ado kamar yadda dawisu yake cikin ado. Ina fatan fahimta. Kai wa minhum man yushbih al-khinzir, a cikin mutane akwai wanda kuma yake kamanceceniya da alade malam. Law ulqiya ilayhi at'am at-tayyib tarakahu, da zaka bashi abinci mai kyau lafiyayye zai bashi ba zai ci ba. Amma wa idza qala ar-rajul an raji'ihi wala fihi, da mutum kuma zai tashi daga abincinsa da ya gama, to sai kaga ya je yana lallaga a ci, yana lallage. Haka alade yake, ga abinci mai kyau ba zai ci ba, amma zai nemi a ina wanda wannan wulakantacce ragowa yake. Haka wasu daga cikin mutane suke yi. Allah kiyashe mu, Allah ya raba mu. To malam sai ya ci gaba da bayani har zuwa dai ƙarshe, yana so ya nuna mana lalle fa akwai kamanceceniya a cikin wasu dabbobi da mutane ɗin, amma abin da ake nufi ba wai kamanceceniya na cewa su ɗin kamar al'ummar annabi suke wajen falala da girman dar a'awa ne mutum. Wannan kam al'ummai na mutane ma ai babu wanda ya kai al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaqad faddalna aw laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To mu bashi haka ba dan sun kare ba. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Mun ji wannan? Ma farratna fil kitabi min shay'in, ba mi sakacin rubuta komai a cikin lawul mahfuz ba. Alkitab wani akwai tafsiri guda biyu. Wasu malaman suka ce ana nufin alqur'ani, wasu suka ce ana nufin lawul mahfuz. Ra'ayin Razi shine alqur'ani, amma ba mu tare da shi, muna tare da sauran malumman da suka tafi akan abin da kamar Bagawi da wasunsu, cewa abin da ake nufi da alkitab huna shine lawul mahfuz. An gane da kyau? Ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai ba face mun rubuta shi, ba mu sakacin rubuta komai ba a cikin lawul mahfuz. An gane da kyau? Idan ka je ka dawo, shi ma Razi abin da ya ta ƙoƙari ya kawo da kaza, sai ka ga akwai abin da yake ta ƙoƙarin su ƴan ƙur'aniyuna a nan da suke so su ce komai akwai shi cikin ƙur'ani, dan kada ka je wai na ce Razi ka zaci hujja ya baka. A shi ma daga ƙarshe sai ya dawo, ba wai ana nufin tafasil na komai da kaza da kaza ka same shi a wannan, mustahil, ba za ka same shi a cikin alkur'ani ba. Dunkulallun abubuwa da kaza da kaza, wannan ba laifi, za ka iya samu su a cikin alkur'ani, amma fayyataccun abubuwa yadda suke, Allah ya umarni alƙalami ya rubuta ne a lawul mahfuz. Shi ma qur'anin ai asalinsa yana lawul mahfuz ne, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Ina fatan fahimta. To mu bar haka. Ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan ga ubangijin su Allah madaukakin sarki za a tattara su a mayar da su. Wallazina kadzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ko suka ƙaryata ayoyinmu, summun ay hum summun, su ɗin kurame ne, wa bukmun, su ɗin bebaye ne, fi dhulumat, suna cikin dubbai na kafirci. Man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya so zai batar da shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda ku Allah ya so zai shiryar da shi zuwa tafarki mai kake, tafarki na musulunci. Allah ka shiryar da mu, Allah ka kanar da mu. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya dawo cikin ladan, da kuskure ko tuntuban harshe Allah ya gafarta mana. Sai mu haƙuri da kaɗan da muka samu yau, abin da menene ba a same shi duka ba, in an samu kaɗan sai a yi godiya. Ko wani satin idan muka zo sai mu ɗora daga kan aya ta 30 ko wance ta 40 daidai insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika. Wassalamu.